Haka masu kallon mu. Masu kallon mu, kamar da ka sani, sana'an wato girke-girke yana ɗaya daga cikin sana'o'i wadda matasa a wannan lokacin suka tsaya tsayin daka domin ganin cewa su ma sun tsunduma a cikin wannan harkan. Haka zalika ya kasance sana'a wanda yake kawo kuɗin shiga ga mutane masu dimbin yawa. Kuma idan kai la'akari da wato musamman ma ƙasar na Najeriya da kuma wato wasu ƙasashe, wannan sana'an ya kasance sana'a wadda mutane da yawa suke cikin ta. Amma ko kuma masu kallon mu, kamar da ka sani, akwai bangarori da yawa na girke-girke wanda yawancin masu wannan harkar sukan yi wato duka. To amma ko kusa cewa akwai wato waɗanda suke tashiwa kuma su ɗauki ɓangare ɗaya a cikin wannan sana'an girke-girke. To masu kallon, a cikin wannan shirin namu dai muna tare da matashiya wadda nata sana'an shine iyayen wato wrappers ko kuma ce sheet na wato samosa, wato wannan fulawan kenan na samosa. Barkanmu da war haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wato shirin namu na Zauren Matasa. Kamar da ka sani, shi namu na Zauren Matasa shi ne da ke kawo muku a kowane mako tare ne mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Dan Tsoho. A shirin namu ne muna tare da bakon namu kuma matashiyar tamu, kuma kamar yadda na faɗa muku a baya, matashiya ne wadda take harkar girke-girke, amma kuma harkar tata shine yin fulawa na wato samosa, wadda a turanci aka fi sani da sheet ko kuma wrappers na wato samosa. Ba kuwa bace illa face Rabi'atu Kabir, wadda aka fi sani da wato Samosa Wrappers. Barka dai.
Barkanki.
To da farko dai gaskiya wannan sana'a naki sana'a ne wadda gaskiya zan iya ce a kanki na fara gano wacce ta tsaya tsayin daka tana kuma iya yin wato wannan sana'a ne kadai. Na san masu irin sana'ar naki, amma kuma suna haɗa shi da wasu abubuwa, ba sa wato takaita wato sana'ar nasu iya na wato shi sheet ɗin samosa, suna haɗa shi da wasu wato girke-girke, su kek da sauran abubuwa. Amma kuma ke kaɗai na gan cewa harkar naki ya tsaya iya nan wajen. To da farko dai mu so ki faɗa masu kallon ko da muke tare da ita a cikin wannan shirin namu.
Ok, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Rabi'atu Kabir, wanda aka fi sani da Samosa Wrappers a social media ko kuma a gari haka, saboda suna ne na business.
To masha Allah, Samosa Wrappers, ko ya aka yi muka samu wannan suna?
Eh to, Samosa Wrappers da ba shi nake amfani da shi ba, family name ɗinmu nake using. Sai na zo na ga cewa wannan family name ɗin namu ne gaba ɗayanmu. So kuma na riga na specifying business ina akan samosa sheet ɗin nake so na yi. Sai na ce bari in nemi suna wanda duk sanda ka shiga social media kai searching, ni ce zan fito.
Ƙwarai da gaske.
To hakan yasa nake amfani da Samosa Wrappers.
To aƙalla shekarun ki nawa da wato fara wannan sana'a?
To wannan sana'a in particular shekara na 2 kenan na fara shi.
Tabbas. To mun san cewa akwai masu wato sana'o'i daban-daban. To kamar yadda na faɗa ma yayin da na fara wannan, akwai wato masu sana'a irin wannan da ma makamantan shi, amma kuma suna haɗa shi da wato wasu sana'a. Amma kuma sai ke na ga cewa iya wato shi wato fulawa, wato fulawa kenan ko ake cewa a Hausance, kuma wato a Turanci ana kira shi sheet ko kuma samosa wrappers, iya shi kaɗai kike yi. To ko me janyo ra'ayi kika fara wato wannan sana'a?
Gaskiya abin da ya janyo hankali na na mai da hankali na guri guda, na concentrating kan samosa wrappers ɗin guda ɗaya, kamar yadda kika faɗa, mutane da yawa suna yi amma sun haɗa da wasu businesses da yawa. Ni na gane cewa, ko kuma a tunanina, idan ka mai da hankalinka guri guda, ka fi samun abin da kake so, ka fi samun duk wani ɗaukaka, saboda business ɗin karan kanta tana buƙata da an ce samosa to ke aka sani, da an ce donut wace aka sani, da an ce spring rolls wace aka sani, da an kira cake wace aka sani. So ka riga ka zama professional akan field ɗinka.
Tabbas.
Yawa.
To aka yi kika fara shi wannan sana'a a matsayin sana'a?
Gaskiya haka kawai na fara developing interest kan fara yin wannan sana'a ɗin, saboda ni yawanci ina mai da hankali na ta gurin shiga YouTube sosai sosai. Sai na ga cewa idan dai har mutane na sai da samosa, spring rolls kusan ko ta ina cikin supermarket ana samu, to abin da yake wahalar da mutane sosai wannan sheet ɗin ne ke wahalar da mutane. So sai na ce let me concentrate, ni na rinka producing din sheet ɗin wa mutane, su kuma su saya su soya abinsu.
Tabbas kin kawo mana sauƙi. Kuma kamar yadda kika faɗa, gaskiya ya kasance wato shi wato fulawan ya kasance abu mafi wahala ga mutane da yawa. Akwai da suke wato ra'ayin wato sana'a, amma kuma haɗa fulawan da kuma kwaɓa shi da kuma yin komai shi ne ke ba su wahala. Wasu za su iya yin naman da komai, amma shi fulawan ne duk matsala. To kin ga mun samu sauƙi kenan har gida. To da farko dai, wani irin ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a? Kin san cewa kafin dai ka fara sana'a dole ka fuskanci wato wani ƙalubale ɗaya zuwa biyu haka, ala daga wajen iyaye ne ko wajen ƙawaye da suke ganin cewa ba za ka iya yi ba da kuma sauransu.
Eh to, gaskiya akwai wani kalubalen da na fuskanta sosai a rayuwana wanda kusan zan ce ni shine silan ci gabana, saboda wanda na fuskanci kalubalen da ita, inda ta san cewa shi zai kawo min ɗaukaka, ba za ta yi haka ba. A cikin wannan business ɗin da nake nan, a so da yawa ko a tarin lokuta, idan mutum yana business ana son ka ringa samun ƙaro ilimi domin ka daɗa ƙwarewa akan wannan field ɗin da kake kai. So akwai wata a garinmu, lokacin farkon farawa na, na ga cewa mutane suna ta maganan ita ta iya wrappers, ta iya wrappers. So sai na ce to ni ma bari in gwada, ina son in je na ga menene take yi na wrappers ɗin, tunda ni ma business ina ne. Yawwa, sai na ce to bari in je in nemo nata ilimin na gani menene take yi. So na kirawo ta, sai ta inviting ɗina gidanta. Da na je ni gidan, alhamdulillahi muka yi wraps ɗin successfully. Na gane cewa ita ga yadda take kazanta, ni ma ga yadda nake kazana. So at long last kuma aka zo aka samu kuskure, na yi organizing online classes, sai ya zama na cewa wata tana tambaya na akwai wani recipe da ake cewa ana dipping din fulawa a cikin man gyada. So ni kuma kuskuren da na yi, copyright ko ta ina ba a san shi, abin wani nashi ne. Ni kuma because I'm a starter lokacin farawa na kenan, so ban ma san cewa ai haka haka ba ne kaza.
Kin fara kenan.
So da matan ta yi magana, sai na je na ɗauko wani video, kuma bidiyon ba nawa ba ne ba, nata ne. Sai na tura shi for reference, saboda ni ina da videos ina sun kai guda uku wanda nake amfani da shi. So sai na tura, nake ce mata ko wannan kike nufi? Ashe ita ta gagara haƙuri da na organizing classes, ta turo wata 'yar uwarta ta zo ta yi register under me to see me yake faruwa a cikin class ɗina. So muka samu matsala, ta yi posting hotuna na. A lokacin bata damu da bata min suna a duniya ba ko wani abu, tunda garinmu an san ni sosai, ni yar Bauchi ce, an san ni sosai, suna na ya tafi ko ta ina, mutane ta kira na cewa ta posting ɗina cewa ni macuciya ne, na amfani da videos ɗinta ina an san kuɗin mutane, kuma ba haka ba ne ba, kawai rashin understanding ne tsakanin da ita.
Rashin fahimta ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Kuma a maganin kima, idan ma aka yi la'akari da shi, in ba kuwa an haɗa miki ba ne ko kuma ana son wato a tozarta ki, idan ma aka yi la'akari da wato yanayin maganar kamar da kika faɗa mana a nan, abu ne wadda kin tambaye wata ta miki tambaya game da abin, kika ce mata kamar haka, ba wai kin tura mata a matsayin wato bidiyon ki ba ne.
Gaskiya.
To Allah dai ya kare.
Amin ya rabbi.
To yanzu yake cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta a cikin shi, musamman ma ta ɓangaren kisan kwastomomi? Gaskiya yawanci ana fuskanta wato fuskantar matsaloli da kwastomomi, akwai kuma wato matsaloli na wato masu kai maka kaya wajen mutane, wato delivery people kenan.
Gaskiya su ne ciwon kanmu a business gaba ɗaya, saboda gaskiya su 'yan delivery su suke causing problem tsakaninmu da customers ɗinmu. Su suna ganin cewa ai da zaran sun buƙaci abu nan da minti 30 in ba su same shi ba, kawai baka da good customer service. Abinda suke ɗauka kenan, kuma ba wai daga haka ba ne. Amma akwai ƙalubale da yawa bayan delivery, kuma akwai kalubalen da zaka fuskanta ka gama aikin ka, an zo NEPA sun ɗauke wuta, kuma in ta zamana cewa baka da wani other alternative baya ga NEPA ɗin, su abubuwan ka su fara lalacewa. Ko wata kwastoma ɗinka ta shekara tana sayan abinka tana jin daɗi, randa duk aka samu matsala, ba za fa ta kira ka ta ce maka ka gyara ba, sai ko ta canja gurin saya ko kuma ta ce wa mutane ai nata ba daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Shi ma wani ƙalubalen ne babba. To kalan haka dai gaskiya shine ƙalubalen da na fuskanta akan business ɗina.
To kuma ce kike fuskanta?
Nake Fuskantar shi sosai.
Baya ga shi babu wani wato ƙalubale da ke fuskanta?
Eh to, akwai ƙalubale, rayuwar ma gaba ɗaya akwai ƙalubale.
Ƙwarai, tabbas.
Yawwa, to wani in ka gan shi dole kana samun obstacles a cikin rayuwa kafin ka ci gaba.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne.
To idan kika fuskanci wato wa'annan ƙalubalen, ya kike magance shi?
To a sau tari da yawa nakan yi ƙoƙarin fahimtar da shi kwastoma na cewa ya yi haƙuri, saboda an riga an faɗa an ce shi customer is always right.
Ƙwarai da gaske, in ji Turawa.
Yes, Turawa sun riga sun faɗi cewa shi customer kullum daidai yayi. To su kuma suna amfani da wannan word ɗin akan mu vendors. So suna amfani da shi kan cewa to, amma dai duk da haka ana overcoming komai, alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske. Shin kina karatu ne ko kuma kin kammala?
Na gama makarantar diploma na, na yi diploma program ɗina accounting a Bauchi State Poly. Na gama a gurin, so yanzu presently na applying for HND.
To a lokacin da kike karatun naki, ya kike daidaita wato lokutan sana'ar naki da kuma shi karatun naki?
Eh to, wannan tambayan kin na ji daɗin shi sosai gaskiya, saboda akwai wasu masu sana'a wanda da ki ga sana'arsu ta kai wani matsayin da ya kamata a ce sun employing wasu a ƙasansu. To su amma suna ganin cewa da little money da za su ba ma wasu, su kawai da su yi abinsu da kansu. To ni gaskiya bani fuskantar kalan wannan kalubalen ko kuma in samu wani tangarɗa cikin karatuna, saboda ina da ma'aikata na, in na arranging komai zan tafi lectures ina, zan je in dawo, komai na tafiya min gaskiya yanda nake so.
Masha Allah. To a ɓangaren wato sana'ar naku, duk da cewa akwai masu yin samosa da kuma sauran abubuwa, amma kuma masu irin wato salt irin sana'ar naki kalilan ne. To me za ki iya ce bambanta naki sana'ar da kuma sauran masu irin wannan sana'an?
Eh to, gaskiya abin da ya bambanta sana'ana da na kowa, a cikin zuciyata na saka cewa ina so na yi wannan, saboda ni a gaskiya bana sha'awan aikin gwamnati, ina son zama 'yar kasuwa. So a 'yar kasuwan sai na ga cewa, because na yi sana'o'i da yawa a rayuwa na, sai na ga cewa ban dace ba da wannan sana'a. Sai da na dawo kan wannan sai na ga cewa yes, ashe ina da baiwa. So tun da na gane haka sai na ce let me concentrate kan wannan sana'an in particular, kuma da ikon Allah, Allah ya shige man gaba.
Tabbas. To kasancewar ki kina harkar wato girki ne, abincin ci, wasu irin abubuwa ne ke ganin cewa masu irin wannan sana'an abincin ci ya kamata su yi la'akari da shi yayin wato yin irin wannan sana'a?
Eh to, gaskiya abin da ya fi damina, ko kuma in ce abin da ya kamata mu masu harkan abinci mu ringa kiyayewa, na farko idan kina da ma'aikata ko kuma ke naki karan kanki, sai kin fara kula da personal hygiene ɗinki.
Kwarai da gaske, tsaftace kai.
Abin da ya kama daga kan abu ne, kar ki ringa ganin cewa ai ba ni zan ci ba ko ba iyali na ba ne za su ci, bari in yi shi ko ta yaya. Idan abu ya kamata ki fara daga cikin gidanki, daga gidanki zaki fara tsaftacewa, sannan kuma ki tsaftace abincin da mutane za su ci, tunda su suna taimakon ki ne, suna sayan kayan ki. Kuma ba tare da yadda ce ai ba su riga suka sanya kike processing abubuwan ki ba.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Yawwa, to amma kuma duk da haka suka yadda da ke, suna sayan kayan ki, ke kuma ya kamata ki saka ma zuciyanki ko kuma ki put in effort gurin tsaftace muhallinki gaba ɗayan shi, kama daga in kina da ma'aikata, ma'aikatanki su ringa killace gashin kansu, saboda gashi abu ne mai guba a cikin abinci, da kuma farshen su su ringa, tunda abu ne ana amfani da hannaye da abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
To shine kawai abin da zan ce game da tsaftace muhalli, ko kuma in ce game da business ɗin mu haka.
Abubuwa da ya kamata masu wannan su lura da shi sosai.
Mu kiyaye.
Gaskiya abu ne wadda gaskiya a daidai wannan lokaci idan kika duba shafukan yanar gizo ana yawan samun, ba ko kima kina ganin bidiyo in ba, sai kiga bidiyon mutane suna amfani da kafafuwansu suna kwaɓa cincin, ko suna amfani da wato abin da za su so su jikinsu da shi, sai su sa shi a cikin abincin da za a ci da menene suna juyawa. To hakan ya sa wato yawancin mutane suna ta tofa albarkacin bakin su, inda wasu suke ganin cewa ba za su iya cin abinci a waje ba saboda irin waɗannan abubuwan. Ko da mutum baya yi, sai ga cewa wasu za su ce a ba zan iya cin abincin wani ba fa don ga yadda wasu su suke yi. Kin gane? To kamar yana ɓata ma masu irin wannan sana'an suna, kuma suna tsoratar da wasu mutane game da cin abincin waje.
Gaskiya ne.
Wadda ko a gidanka ma idan baka yi la'akari da yadda ake haɗawa ba, za ga cewa akwai ɗan miskila. Kin gane, ba kowa ne ke iya tsaftace jikin shi ba, kuma kin san tsafta ne yana da kyau sosai. Shi yasa a wannan lokacin ke samun cututtuka da kuma matsalolin kiwon lafiya irin su food poisoning ɗin da yake addaban mutane, wadda kuma duk rashin wato tsaftace jiki da kuma wato kwanuka da kuma abubuwan da mutum zai amfani shi wajen girki yake jawowa. Kuma ina fatan da masu kallon kamar da kika yi magana game da tsaftace muhalli da kuma tsaftace jiki yayin irin wannan aiki, masu irin wannan sana'an da kuma inda suke sha'awan wannan sana'a za su yi la'akari da hakan. To, a cikin wannan sana'an naki ne zaki ce ya fi burge ki da shi?
Gaskiya abin da ya fi burge ni da sana'a na guda ɗaya ne. Idan na tuna cewa ba na tambayan kowa komai, duk sanda damuwa na ta tashi nakan yi ma kaina. Gaskiya yana alfahari da haka. Kuma yana burge ni, yana sa ni nishaɗi sosai.
To, a ɓangaren customer ki babu abin da ke burge ki da wannan sana'a?
Eh to, ɓangaren customers ina, idan aka kira ni ana faɗa min cewa gaskiya kin iya samosa, ko kuma na ji babban vendor, ita caterer ce daman, za ta ga cewa tana da girke-girke a hannunta da yawa da abu, kuma ta san kwarewa na kan harka na, to za ta iya cewa samosa wrappers ki mun small chops ɗin nan kawai zan zo in ɗauka yi frying. So idan ta kira ni tana ce mun gaskiya you save my life, kin cece ni, if not because of you ba zan samu na meeting up with time ba. To gaskiya wannan abun yana bani farin ciki sosai, ina jin daɗi.
Gaskiya ban burgewa ne. To, a cikin wannan sana'ar naki, kisan baya ga abubuwan da zai saka farin ciki da kuma annashuwa, tabbas ba za sa abin da za ka ce yana baka wahala ba kuma kana gajiya da wato harkar. To, menene a ɓangaren ki ya fi baki wahala da wannan sana'a?
Gaskiya abin da ya bawa ni wahala a cikin wannan sana'an abu guda biyu ne. Aikin ya min yawa ne kaɗai na.
Tabbas.
Ina ji da zuwa kasuwa, ni kaina zan je kasuwa and restocking abubuwan da bani da shi. At the same time kwastomomi suna kira na a gida, suna bukatan kayayyakin su, ko kuma a'a na zo na yi delivery, kayan bata isa yadda ake so ba, ko kuma riders sun disappointing ɗina, ko kuma wani abu makamancin haka. To gaskiya shine.
To farawa wato daga farawan wannan sana'ar ki zuwa yanzu, wasu irin abubuwan alkhairi da kuma ci gaba kika samu a cikin wannan sana'ar naki?
So abubuwan alkhairi da na samu, kamar achievement kenan na cikin business ɗin kenan ba?
Achievement.
To na samu alkhairi wanda ba zan iya faɗan su da baki ba gaskiya, sai dai na gode ma Ubangiji na, kuma a duk sanda na tuna nakan yi sujudu shukur, sabida na samu alkhairi wanda ba abin da zan iya cewa Allah sai na gode mishi kawai, albarkacin addu'a na iyaye da abubuwa.
Kin san mu yan jarida, amma mu za mu so mu san irin wato abubuwan wato ci gaba da kika samu a wato wannan sana'an, saboda masu kallon mu, kin san wannan shirin namu na matasa ne, akwai masu su je a wani irin abun alkhairi za a samu a cikin san wasu su ce a wani irin abu za a samu a cikin wannan sana'an da sauransu, me zai maka, kin gane? To ga masu raina sana'a, za mu so ki dan wato fayyace mana kaɗan daga cikin wato ci gaba da kuma abu alkhairi da kika samu, saboda wato masu sha'awan wato irin sana'ar naki sun ce fa wannan sana'a ne wadda ake samu kuma za ka iya rufa wa kanka asiri da shi.
Gaskiya lokacin da na fara business ɗina, na fara ne da kuɗi ƙalilan, da 20,000, baran manta ba na fara, it was 2020. So da na fara business ɗin nan da naira 20,000, nakan je kasuwa na siyo abubuwan da nake buƙata, na dawo gida, na zo na fara shi kaɗan kaɗan. Wasu ma suna ganin cewa to meye ne kika rasa ne kan da kika damu kanki da business? Kuma ni abin yana cikin zuciya na. So ina tafiya, ina tafiya, along the way ina saving, na haƙura da unnecessary spending. In na ga abu, in na ga kana irin wani abun da ya shafi business ɗina, sai ina mai da hankali na gare ka domin in daɗa ganewa, har Allah Ubangiji ya blessing ɗina da abubuwa sosai na achieving cikin business ɗina. Zan yi saving, da da hannu nake kwaɓa fulawa. Hakan yakan sa ma'aikata na, da na ɗauki mutum na employing ɗin shi, kwana ɗaya, kwana biyu sai ya daina aikin.
Akwai gajiyarwa.
Saboda Akwai stress sosai, saboda kwaɓa fulawa da hannu abu ne mai wuya gaskiya. To sai ya zamana cewa ana tafiya, ana tafiya, kawai sai na tara kuɗina, na tara kuɗina, na tara kuɗina.
To har Allah ya kai ni na je na sayi mixer na sayi mixer. Lokacin da na sayi mixer na was 750,000. Yes, yanzu kuma mixer ta kai kusan 1.250 ko wani abu makamancin haka. Kuma baya ga haka, wannan irin dai waya ta zamani da daki ga 'yan mata su da layin sai saurayi ya sai musu ko wani abu. To gaskiya ni ina alfahari da kaina, ina ganin cewa kai ba zan riƙe iPhone ba, ba zan yi kaza ba. Sai na fara da iPhone 11 Pro Max, amma yanzu presently, alhamdulillahi, na canja shi na koma iPhone 13 Pro Max. Kuma duk yana daga cikin blessing na cikin business ɗin da na samu. Kuma lokacin nan fa kake manta da 20,000 ɗin na fara business.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu nakan iya ordering ɗin tukwane na samosa ɗin ma daga China a kawo min in saida shi. Kuma kin ga duk under blessing ɗin nan ne.
Ƙwarai da gaske.
Zan je yanda nake so, zan biya ma kaina bukatuna, zan yi sutura ma kaina, zan biya kuɗin makaranta, zan yi abubuwa da yawa. Kuma na mallaki kayan aiki wanda da ni bana da su, da da ba nake yi. To yanzu kusan equipment ina a stainless steel, kuma ina kan processing NAFDAC presently saboda ina so in fara supply ma supermarket haka.
Kai, masha Allah, gaskiya akwai abubuwan alkhairi. To ga masu ganin cewa ko kuma masu raina sana'a, da fatan da kun ji bayanai game da wato irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi da ta samu a cikin wannan sana'a. To a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗaya daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku, har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu tare da Samosa Wrappers. A dakaci. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na Zauren Matasa. A tare ne mai gabatar da shi wannan shirin Firdaus Musa Dan Tsoro da kuma baƙuwa ta yau, wato Rabi'atu Kabir, wadda aka fi sani da Samosa Wrappers. Barkan da dawowa.
Barka dai.
To kafin dai mu je hutu kin mana magana game da wato kin mana bayani dalla dalla game da wato ci gaban da kika samu, kuma gaskiya abubuwan alkhairi ne. Kuma a maganar kina ƙara tabbatar da cewa babu sana'an da zaka gani ka raina. To da fatan da masu kallon mu dai kun ƙaru da bayanan da ta kama a cikin wato wannan shirin namu, irin ci gaban da ta samu. Da fatan dai ba za a raina sana'a ba, duk sana'an da kasance kanka za ka yi shi tsakaninka da Allah, kuma za ka ga alkhairi a cikin ta. To a cikin wannan sana'a naki akwai lokacin da kika taɓa ji cewa kai na gaji da wannan sana'an, ba na samun kwastomomi, ba na samun kuɗi, ya kamata in daina wannan sana'a?
Eh to gaskiya ban taɓa tsintan kaina a cikin wannan ba, saboda ai na faɗa miki daga farko da zuciya na yi, sannan kuma akwai wanda suke pushing ɗina in yi, in yi, in yi, in yi, I can do, I can do, I can do. To kuma kin san abin da kake so, shi yasa a koda yaushe ina ba da shawari, in kin zo gurina za ki yi koya ko online ko physical class, nakan ce miki, "Do you have passion on that business?" Idan ba kya da kamar ra'ayi akan wannan business din, nakan ce ki haƙura, saboda ba za ki iya ba, tunda abu ne wanda za ki amfani da ƙarfin jikinki ki yi shi.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ban taɓa tsintan kaina a cikin
Ka kasance kana son abin da kake so ka yi.
Duk abin da kake so zaka iya bauta mishi. Abin da ya mana ai kaman karatu ne wanda iyayen mu da zaki ga ana ta faɗa da yara akan science class da art class. Yawanci ana samun wannan abin tsakanin iyaye da yara. To in yaro ya ce yana son science, a bar shi yayi. In art ya ce yana so, saboda abin da fa kuke so din ba zai kawo muku ba.
Haka ne.
To haka shi ma sana'a, duk abin da kake da ra'ayi, kake da passion akan wannan abin, so duk wani wahalansa zaka shanye, tunda abu ne na sa kai.
Tabbas.
Yawwa.
Ƙwarai na yadda da magana ki. Ina ganin cewa akwai abin da gaskiya idan har ina son shi na kuma ga cewa na gaji ba na son abin da nake so, zan iya barin shi. Amma kuma gaskiya na yarda da maganar ki, idan har kana son abu har cikin zuciyanka, bayan da za a yi ka bar shi, za ka ci gaba komin wahalarsa. To da fatan da masu kallon kuna ƙaruwa da wa'annan bayanan. Shi kina amfani da wato shafukan yanar gizo?
Ina amfani da shafukan yanar gizo.
To ko ke faɗa mana wato mahimmancin shi wannan shafukan yanar gizon ga wato masu sana'a, musamman ma irin ki?
Eto gaskiya akwai mahimmanci sosai akan yanar gizo a cikin rayuwar da muke tafiya ma, kaman wanda ya bunƙasa kasuwancin shi ta yanar gizo da wanda ya bunƙasa kasuwancin shi ba a yanar gizo ba akwai bambanci, musamman idan ka riƙe gaskiya da amana. Shi yanar gizo guri ne wanda idan ka ɓata ma kanka suna kwana ɗaya, to duk abin da ka yi ya wargaza maka.
Idan muddin za ka riƙe gaskiya a rayuwanka akan yanar gizo, za ka samu alheri sosai. Kuma ya zama na cewa abin da fa kake posting akan wannan shafinka na yanar gizo ya kasance shine wannan business ɗinka. Ba yau a ce kai kamar ni samosa wrappers nake saidawa ba, to duk wani abin da ya shafi harkan samosa, spring rolls, tukunya ta meye, shi nake yi. Wani lokaci ina zaune ma ki gani na shiga yanar gizo ina tiƙa rawata. Ba wani abu ba ne, zan riƙe samosa ta a hannuna ina trying.
Hanyar kasuwanci.
Hanyar kasuwanci ta ne. To amma wasu zaki gani sun buɗe yanar gizon ne sana'a ta donut, amma ki je ki ga atamfa a page ɗinta. Kin ga wannan ya ka distraction ma viewers ɗinta, za su ga gane meye wannan, ina ta dosa ne, yau donut, gobe atamfa, jibi takalmi.
Ƙwarai da gaske.
To gaskiya ba yanar gizo tana da muhimmanci sosai, kuma ya danganta ga yadda ka riƙe ta. Kuma ya kamata ma wa'annan abubuwan da muke ɗan rarrainawa, kamar wasu suna organizing online classes akan ƙarin ilimi, dan karan kan yanar gizo ma ilimi ne, an baka da shi ba za ka yi ba gaskiya.
Haka ne.
Dan sau da tarin da yawa wasu irin kawaye ko kuma abokan kasuwanci sukan kira ni, "Samosa wrappers, ta yaya kika samu followers ɗinki?" Saboda an ban manta ba, ina da kusan 22.7K followers. Kuma in nace musu na fara last 2 years, suna ganin cewa kamar ko na je ni irin platform da ake sai da followers ko kuma na je gurin wanda suke irin pushing din mutane, kamar ko kin biya advert.
Kika siya mabiya
Gaskiya tunda nake ban taɓa biyan advert ba, ko ban taɓa roƙon wani in ce zo ka following ɗina ba. No, abin da nake creating shi ke attracting viewers suke zuwa page ɗina.
Tabbas, amma kuma shi ma advert ɗin, ko da ma kin baya miki advert, abu ne mai kyau gaskiya. Tallata kayanka ba ma kisa wani lokaci wannan duniyan, ko in ce the small world kamar da Turawa suke cewa, za ki iya wato ba wani wato tallan kayanki, sai ki ga inda ma zai kai ki zai wuce tsammanin ki. Kin gane? Ba wato laifi ba ne a cikin ba wa mutane tallan abubuwan ki. Akwai kyau ka dinga tallata abubuwan ka kana wato domin ne kin ga wato manyan kamfanonin masu da abincin muna ƙanana suke wato tallan kayan su, har yanzu ba su daina ba, saboda me? Irin amfani da suke samu a wato tallace-tallacen da suke yi, duk da cewa suna kashe maƙudan kuɗaɗe ne.
To amma abin da nake so ki gane shi ne, ba wai tallan ba ne ba na yi. Ni karan kaina ina talla ma kaina, ba ma kaina ba, ma wasu ma ina yi. Kuma irin kamar yan uwa da abokan arziki ana min talle, ana referring mutane to me. Abin da nake so ki gane shi ne, yawanci da yawa mu vendors ba masu sai da abinci, masu sai da kayayyaki, idan muka biya kamar waɗanda suke da recognition cikin mutane a social media, manya-manyan platforms, akwai wasu selective bloggers Wanda in ka biya su kuɗi za su ɗaura ka, duniya ta san ka.
bloggers kenan, manyan bloggers.
To amma abin da suke mana shine mu za mu je mu ba su kuɗi, saboda wannan complaint din daga gurin mutane nake samu, ni ban taɓa yi ba aikin sani. To da ki ga yarinya ta je ta biya 25,000, 30,000, wani har 50, kawai ki mata post ne. Abin da take so, wannan abubuwan da kike yi din, ki taimaka mata inda wasu abin da zaki dan kara a kai saboda ya attracting mutane su zo kanta. To sai ki samu bayan mutane sun biya wannan kuɗin ba sa yin post, saboda akwai lokuta da ya kamata ma mutum ya ringa posting a social media din ma. Akwai certain time wanda in kika yi abin zai yi ta yawo.
Sosai.
Akwai kuma lokacin da in kika yi abin ba za ta yi yawo ba. Kuma akwai lokutan da mutane suka fi buɗe online ɗinsu sosai. To idan mutane suka je suka biya wa annan bloggers in kuɗaɗe, to ba za su musu post ba, ko kuma suna yin posting ɗin nan kafin su bata ta yi yawo ta kwana ɗaya tana yawo, tun da kuɗi suka biya don su daga business ɗinsu, sai kiga sun yi sauri sun yi wata post ɗin da za ta danna wancan.
Haka ne.
Sai ya zama wannan sabon post ɗin sun shine yake yawo a duniya, wannan na mutanen kuma baya yawo. Da ake ga idan suna samun comment 300, 500 ne, to a wannan ranar wannan post da aka yi na advert da abubuwa za ki samu an samu 13, an samu 20. Kuma kin ga vendor zai zama wani zai sa mutum ya zama discourage akan
Ƙwarai da gaske, zai ji daɗi ba.
Haka ne.
Tabbas. To kasancewar wato akwai abubuwan alkhairi da ake samu sosai a shafukan yanar gizo, ko kina sani da cewa akwai wato matsalolin da ake fuskanta? Duk da wato a farkon wato wannan shirin namu kin kawo mana ɗaya daga cikin wato matsalar da kika fuskanta, wadda a cewar ki wato rashin fahimta ne ya faru tsakaninki da wacan nan, wadda kuma a daidai wani lokacin hakan na faruwa, mutane na yi hakan da gangan yadda su sata basira ko kuma aikin wani sun maka shi a fejin su, ko kuma su tura mutane a matsayin nasu aikin. Me za ki iya ce game da hakan nan?
Eh to gaskiya mutane wasu sukan ɗauki kayan wasu sukan yi amfani da shi.
Wannan ba abu ba ne mai kyau.
Tabbas.
Ya kamata ko da hoto ne ya kasance naki ne, amma wasu ke da wannan abin. Ni ina da ra'ayi a cikin karan kaina, idan na ga kin yi amfani da pictures ina ko na wraps ina ko na samosa ta ko wani abu, gaskiya ni ina ganin ya miki kyau ne kika ɗauka, kuma kaman cewa matsayina ya kai a kwaikwaye ni kenan har aka ɗauka. To amma abin da nake son mutane su gane, ni ba zan hana mutum ya amfani da abubuwa na ba dangane da ko da videos ko pictures ina, amma ya zama cewa idan al'umma suka nemi wannan abin da kika yi posting ɗin, ki tabbatar da cewa za ki iya yi. Ki tabbatar da cewa kamar abin da suka gani a picture ɗin nan shi suke expecting ki delivery masu.
Za ki ba su abin da suke so.
So in har da ki iya, ni bana da damuwa, kowa zai iya amfani da kayana, ban da gaskiya.
A cikin kayan aikin ki, wasu irin kayan aiki ne guda uku da za ki iya ce ba za ki iya yin aiki ba tare da su ba, da kuma dalilin hakan?
Rolling pin, saboda rolling pin ita equipment ne wanda ita take flattening dough din. Ita ce take flattening din dough din. In ba ita, gaskiya akwai, kin ga nace miki kaman bani da tukunyan samosa, ko da murfin tukunya zan iya samosa, ko da cikin oven zan iya samosa, ko da tukunyan karan kanta zan iya samosa. Amma in zamana babu rolling pin, bayan ka kwaɓa fulawan ka sai ka zo ka amfani da rolling pin ka buɗe fulawan, to wannan sandan rolling pin din in babu ita ba zan iya aiki ba.
Sai kuma wanne ko? Na ce abubuwa uku, kin yi ɗaya, sauran biyu.
To baya ga rolling pin kuma abin da ba zan iya amfani da shi, in babu shi ba zan iya amfani ba, kamar rolling pin, ita ba wani abu ne take bukatan wani much equipment ba. Yawanci daga rolling pin din ne sai tukunyar samosa, sai bab inda zaki kwaɓa fulawan ki, shikenan abin da ake buƙata.
To abubuwa uku ne ba ake ma amfani da shi wajen
Ba wani abu ba ne ne.
Tsawon da kin dai faɗa wato mafi muhimmanci a cikin sau da kika bayyana cewa rolling pin. To da kwastomomin ki, ko kin taɓa fuskantar wani matsala da kwastomomin ki? Idan har kin taɓa fuskanta, ya kika shawo kan wannan matsala?
Eh, to na taɓa fuskantar wani matsala. Ban san akwai ta kwastoma ta daga Instagram ta yi min magana, ta ce samosa wrappers, ina son samosa wraps, tana Benin. So ban san distance da yake tsakanin Abuja da Benin ba, sai na take risk, sai na tura mata. Ga zafin mota, ga abu, to kuma kisan yanayin yanda direbobin kudu suke, yawanci ba fahimta sosai ba. Na kai musu, suka ajiye stop ɗin ma sai dai kusan one week kafin suka ɗauka suka kai mata. So ta kira ni, gashi ta gama da layin akan ni zan tura mata, ta yi filling ta ajiye, ga event ɗin da za ta yi saura kwana 2, ba ta da yanda za ta yi. Dole haka, bayan asaran da na yi ta kuɗin mota, asaran fargaban kaya isa bai isa ba, ga rider na da ya ringa up and down zuwa park, dawowa, kaza kaza, sai da kuma dole na maida mata kuɗinta, saboda idan ban maida mata kuɗinta ba za ta iya zuwa, abu ne na social media kamar yadda na faɗa miki, za ta ɓata mun suna. Sai kuma secondly, akwai sanda wata ta taɓa requesting ɗin tukunya daga Lagos. Na tura mata tukunyan nan, aka ɗan samu scratch a jiki saboda non stick ne, kaɗan ne scratch ɗin daga gefe. Ta kira ni ta ce ita ba damuwanta ma tukunya na ya dawo hannuna ba, kawai in da mata da kuɗinta ko kuma ta je yanar gizon ta ɓata mun suna. So dole dai asaran wannan tukunyan.
Ba ta dawo miki da shi ba?
Ba ta dawo min da shi ba, amma na tura mata kuɗinta saboda in toshe wannan matsala, kar ta je ta ɓata min suna.
To amma kuma ba kya ganin wannan abin da kike abu ne da yake nuni da wato in ce ba kya ƙwace wa kanki yancin kanki? Kina sana'a, bai kamata, although ana cewa a customer is always right, da Hausa turawa suke cewa, amma ba hakan yana nufin cewa ki bari a dinga taka ki yadda ake so ba. Thank kin ga akwai waya, wayan hannu, kuma yawanci ana wato ana chatting ne a waya, kuma haka kuma akwai call record wanda zaka iya recording maganan ka da customer ka, zaka kuma iya wato kana da kuma rubutu ko kuma chat ɗin ku tare da wannan ungo, wanda bayan da zai iya zuwa ya ce miki, ya tsaya ce zai bata miki suna, domin me kina da wato conversation ku, wato maganan ku tsakanin ku ke da wato customer ki da kuma yadda aka yi. To irin wannan abubuwa kuma ina ganin cewa customer suna amfani da wannan damar na cewa ko da yaushe customer shine fa ke kan gaba kuma shine ke da gaskiya, suna taka hakkin masu sana'a irin ku gaskiya. In dai har yadda kika bayyana min ne hakan ya faru, gaskiya ina ganin cewa wasu wato masu muku ciniki ba sa muku adalci gaskiya.
Domin kin ma a matsayin ki na mai sana'a, ina ganin cewa ya kamata idan makamancin haka ya faru, kina da wato abun da ya wato conversation ku, maganar ku tare da customer ki da kuma record, saboda makamancin haka, domin kare kanki a ko da yaushe gaskiya. To ya kike shawo kan wannan matsalan?
To yanda nake shawo matsala irin haka idan ta faru, saboda ni mutum ne mai zuciya gaskiya, kuma duk abin da zai taɓa min mutunci na da ɓacin suna da abu, na kan haƙura da shi komai. To tun da na gane cewa to in har na tura wrappers long distance guri haka ana samun matsala, so yawanci idan customers ina suka tambaya fitar musu outside Abuja, sai na ce a'a, ina ɗan gari kamar ina ɗan Lagos, ina ɗan Ogun, ina ɗan Port Harcourt, sai na ce ina buƙatar mutane ɗaɗɗaya daga wannan garurruka su zauna su mai da hankali su koya, saboda da an yi magana zan tura musu mutane. To kin ga kamar ni ma na supporting ɗinsu ba tare da wai ina da wani percent kan kuɗin ko wani abu ba, a'a, at least dai mutum tunda yana son ka ne yake bin shafin ka, kuma ya tambaya, kai ba za ka iya ba, to amma za ka nema mai alternative.
Kwarai da gaske. To amma kuma ni ma matsayin na wannan ba shawara, amma bai kamata a ce kina barin makamancin haka yana faruwa ba. Idan har wato abu ya faru tsakanin ki da customer ki, ban ce ki tozarta su ba, don gaskiya customer ki baki san inda zai iya kai ki ba, amma kuma ya kasance an samu fahimta, kuma baki tsaya an toye miki haƙƙi ba gaskiya. Ko da shi kuma da fatan dai masu yi wa mutane ciniki kuma masu wa'annan halayyan za su koya darasi, kuma gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata a daina wulaƙanta masu sayar da abu saboda ana musu ciniki gaskiya. To za mu ji ga tambayar mu na gaba: ya kike ganin wannan sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Gaskiya wannan sana'a nan, kamar yadda na fara shi da ₦20,000 a wancan lokacin, har Allah ya sa na kai matakin yadda nake yanzu, wanda da bai mu'amala da kai ma yana ƙoƙarin ya dangana kanshi da kai.
Kwarai da gaske.
Kuma kakan yi ma kanka ɗawainiya, haka yi ma wasu ɗawainiya. To ina ganin kaman tunda kullum an ce idan za ka yi roƙon Ubangiji, ka roƙe shi da zuciya mai kyau, kuma ka roƙe shi da babban abu.
Kwarai da gaske.
Nan da shekara 5, idan har Allah ya sa na samu yadda nake so, addu'a na ta amsu, ina ganin gaskiya wannan 20,000 ɗin za ta kai mun miliyan wanda ba zan iya faɗi ba gaskiya.
To muna miki fata alkhairi, kuma kasancewar ganin yadda sana'anki take ƙara bunƙasa, muna miki fatan alkhairi cewa nan gaba da an ce Samosa Wrap, har a ƙasar waje za a ji wato wannan suna ba zai kasance suna wadda ake alfahari da shi, musamman ma a ƙasar mu ta Najeriya. To wani shawara zaki ba wa matasa, musamman ma waɗanda suke sha'awar sana'ar naki, game da wannan sana'a?
Gaskiya shawarin da zan ba ma matasa game da wannan sana'a ɗin shine mu riƙe sana'a komin kashin shi, komin girman shi, kuma sai ka cire ƙiuya a zuciyanka, sai ka cire passion kenan zan ce, komai wanda za ka ga ka kana feeling cewa kai babba ne, wannan abun duk ba yanzu ba ne za a yi girman kai, sai ka aje girman kai, sai ka zama focus kan abin da kake so.
Girman kai.
Amma a cikin shawarin da zan ba da, ina ba ma matasa shawarin duk abin da kake son ka zamo a rayuwanka, ka yi shi da zuciyanka guda ɗaya, Allah zai taimake ka a kai.
To a ƙarshe za mu so ki ba matasan mu baki ɗaya wato shawara, musamman ma mu mata, game da mahimmancin sana'a ga rayuwarmu na yau da kullum.
Eh to ina ganin shawarin da zan iya ba wa mu kanmu mu mata, ya kamata mu tashi a tsaye, mu gane cewa yanzu rayuwan ta canja. Ko da 'yan mata ne, idan masu neman su, wato maneman su kenan, suka zo gurin su, zaki ji namiji ma wai da kanshi yana ce Allah ya kai ni gunda zan huta. Wato yana nufin Allah ya bashi support a auren shi, wanda in ya zo ya toshe ta nan, ita ma dai at least za ta toshe ta can gurin.
Za ta toshe ta can.
Yauwa, to gaskiya shawarin da zan ba wa mata shine mu raba kanmu da wani ƙungiya na gulmace-gulmace, mu mai da hankali mu nemi sana'a ko mun kashin shi na cikin gida. Saboda ni ma a cikin gida na fara sana'ata, kuma Allah ya kawo ni matsayin da nake a yanzu. To kuma kowa zai iya yi. Ki zaɓi abin da kike yi, kuma Allah zai taimake ki a kan shi.
Tabbas. Ƙwarai da gaske. To mun gode da wannan shawarar da kika ba mu. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatar ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To mun gode.
To masu kallon mu, a duka duka dai a nan za mu dasa aya a cikin wato shirin namu na zauren matasa. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗan tsawo, da kuma abokan aiki na wanda suka taimaka da ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma babbar bakwata mu ta yau, wato Rabi'at Kabir, wadda aka fi sani da Samosa Wraps, da kuma mai ɗaukar wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗa da ku a wani shirin namu na gaba.